Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗa.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. Bayan hakan, uwa musulmi, ina yi mana wasici da tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala a kowane hali muke, a duk inda muke, saboda tsoron Allah shine kaɗai guzuri wanda Allah ya umarce mu da shi a duniya da lahira. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullah", ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron Allah. "Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin." A kullum kowa yake duba wani guziri ya tanada wa kansa na ranar alkiyama. Sai Allah ya ƙara cewa: "Wattaqullah", ku ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah shine kaɗai guzirin da zai cece mu a ranar alkiyama. "Inna Allah khabirun bima ta'malun." Lalle Allah masani ne akan duk abin da kuke aikatawa na zahiri da na ɓoye. Bayan Allah masu albarka, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake cewa lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La ahada aghyar min Allah", babu wani wanda yake da kishi kamar Allah, babu wani wanda yake da kishi kamar Allah. Sai manzo Allah ce: "Falidhalika harrama al-fawahish." Wannan kishin ne ya saka Allah ya haramta dukkanin abin da ya haramta. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa: "Harrama al-fawahish ma zahara minha wa ma batan." Wannan kishin ne yasa Allah ya haramta dukkanin wata alfasha da dukkanin wani zunubi wanda yake na zahiri da na baɗini. Kishin Allah ne ya saka ya haramta dukkan abin da ya haramta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa: "Wala ahada", sannan babu wani, "ahabbu ilaihi midhata", wanda yake da san a yabe shi, a kururuta shi, a gode masa, min Allah, kamar Allah. Babu wani wanda yake son yabo, babu wani wanda yake son a jinjina masa, a kururuta shi, a gode masa kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzo Allah ce: "Falidhalika madaha nafsahu." Wannan soyayyar ta yabo da Allah yake, soyayyar ta a gode masa, shi yasa ma shi Allah ɗin da kansa yake yaban kansa kuma yake gode wa kansa. Duk ibada da Allah ya sa bayansa su yi, babu wacce yake yi da kansa sai ibadar yabo da godiya. Allah yana gode wa kansa, Allah yana yaba wa kansa. Shi yasa wani hadisi da Nana Aisha ta rawaito, daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake idan ya tashi cikin dare zai qiyamul laili, ta ce nakan ji shi kullum yana yawan maimaita wata addu'a. Wannan addu'a ita ce: "A'udhu bi ridaka min sakhatik." Ya Ubangiji na, ina neman tsaranka, ina neman ka tsare ni daga fushin, ina neman ka tsare ni da yaddarka daga fushinka. Mana ina roƙon yaddarka ta tsare ni daga faɗawa cikin fushinka. Shine "a'udhu bi ridaka min sakhatik." Saboda Allah yana da wannan sifofi guda biyu, yana da siffa ta yadda, yana kuma da siffa ta fushi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ya tashi a cikin dare in zai qiyamul laili, saboda ya san girman fushin Allah, ya kuma san girman yaddar Allah, sai ke wannan addu'a: "A'udhu bi ridaka min sakhatika", ina neman ka tsare ni da yaddarka daga fadawa cikin fushinka. Sana manzo Allah sai ce: "Wa bi mu'afatika min uqubatika", kuma ina roƙonka da ka tsare ni daga lafiya da kake bayarwa da kariya da kake ba bayanka, Kada na fada cikin uqubar da kake wa bayinka. Wa a'udhu bika minka, sannan ina neman tsari da kai daga kanka. Ina neman ka ya Allah kai kanka ka tsare ni daga kanka, ma'ana ka tsare ni da duk wani abu wanda ka sa shi a cikin ƙaddararka, wanda kai a gurinka isa ce da girma, ni kuma abin zai cutar da ni. To Allah, kai kaɗai za ka iya tsare ni daga wannan abin. To sai manzo Allah ƙara da kalmar da ita ce shahidin a wannan hadisi, ya ce la uhsi thana'an alayka, ya Allah, ban isa in tattara dukkanin yaban da ka cancance shi ba. La uhsi thana'an alayka, ya Allah, duk baiwar da ka min ta iya fasaha da magana, ban isa na iya faɗar kalmomi na yabo da kambamawa da godiya gare ka wanda ka cancance ta ba. Ma'ana duk abin da manzo Allah yake yi bai kai yadda Allah ya cancanta a yi masa ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ce anta kama afnaita ala nafsika, ban kuma isa in yabe ka kamar yadda kai in kake yaban kanka ba. To kun ga shahidi a cikin wannan hadisin cewa Allah yana yaban kansa da kansa, saboda Allah ya tumbatsa, ya cika, kuma ya isa a yabe shi. To sanin waɗannan hadisai da ma ire-irensu waɗanda suke gaya mana siffofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ce mabuɗi ta samun ni'imar Allah da samun yardar Allah. Ko a cikin mutane, idan kana son ka samu alaƙa da wani babban mutum, idan kana da dabara, abu na farko da ya kamata ka fara yi, ka san me ya fi so, sai ka shige shi ta wani ƙofar. Ko idan ka san mutum ne mai son a yabe shi, a faɗi alherinsa, to duk sanda ka je gurinsa sai ka yi bambaɗanci, ka yabe shi, ka faɗi alherinsa. In kuma ka san wannan bai dame shi ba, amma dai yana son ake girmama shi, daga ya zo guri a miƙe tsaye, idan za a gaisa da shi a ɗan durƙusa masa, idan ana tafiya da shi a bi shi a baya, kada a shiga gabansa. In ka san wannan yake so, sai ka yi masa wannan, da wannan ne za ka samu abin da kake so a gurin shi. Wannan fa in ya halatta kenan. Idan ka san ko mutum ne wanda yake son kawai a riƙa zuwa ana masa hira, yana da son labari, yana da son a ji a bashi dariya, to sai ka iya wannan, sai ka je gurinsa ka riƙa mai hira, kana bashi dariya, kana bashi labarai masu daɗi. Wannan sai sa ku samu ne alaƙa mai kyau tsakaninka da shi. To walillahi al-mathalul a'la. Allah ba a buga misalin sa da halittarsa, amma dai akan faɗa mana wani abu ne don mu gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana babu misalai na alaƙar mu a junan mu mu halittu, sai kuma ya gaya mana to Allah ma kaza yake, kaza yake. Shi yasa a nan ma Allah ya ce, manzo Allah ya ce mana la ahada aghyaru min Allah, babu wani bawa da yafi Ubangiji kishi. Mu da yaren mu aka ce kishi shine baka so wani ya kusanci wani abu da ka mallaka kake banta da shi. Misali kamar matarka da ka aure ta kake banta da ita, a nan aka fi fahimtar me ake nufi da kishi. Ba za ka so a ce ga wani ƙato namiji ya zauna kusa da ita ko ya keɓanta da ita a ɗaki ba. Da haka ta faru, za ka ji ranka ya ɓaci, za ka ji ba ka san haka ɗin ta faru. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna mana ɗaya daga cikin siffofin Allah da ya kamata mu sani dan kada mu riƙa faɗawa cikin laifin Allah mu sani ba. Sai ya ce mana la ahada aghyaru min Allah, babu wanda ya kai Allah yi zafin kishi. To me ake nufi da kishin Allah? Kishin Allah ba irin ɗan adam duk ba ne da za a ce ga mata baka so a kusance ta, an kusance ta ranka zai ɓaci, ko ga wata motar ka da baka so kowa ya hau sai kai da direbanka, ko ga gidanka da baka so ne zo ya raɓe shi. To wannan akai ɗan adam kenan. Kuma idan haka ta faru za ka damu, ka yi fushi, kila ma fushin ya sa ka fita daga cikin hayyacinka da tunaninka har kai abin da bai kamata ba. To wannan misali ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana na mu gane yaya girman kyamatar zunubai yake a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai manzo Allah ya ce walidhalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Yace wannan kishi na Ubangiji shine dalilin da yasa Allah ya haramta zunubai na zahiri da na baɗini. Me ake nufi da wannan? Ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci bayinsa, to yana son ya ga za su masa biyayya ko ba za su masa biyayya ba, saboda wannan siffa ta ta kishi. Baya so a ce ga bayinsa su a junansu suna girmama juna, wani shugabanka zai ce maka yi kuma ka masa biyayya, zai ce ka bari kuma ka masa biyayya, ba dan kuma kawai saboda kana dan fatan dan albashin da zai baka idan wata ya ƙare, kuma kana ƙoƙarin kiyaye kada ka yi abin da zai fushi.
To sai Allah shi ma ya irin wannan, sai ya saka zunubai, ya ce kar a sha giya, kar a yi sata, kar a yi zina, kar a yi ƙarya, kar a yi kaza. Kuma ya farlata farillai, ya ce a yi sallah, a yi azumi, a yi kaza. To me sirri? Shine manzo Allah yake gaya mana kishi ne na Allah da yadda ya sa a junanku ku bayi kuna biyayya wa juna, to shi ubangijin da ya halicce ku ya fi cancanta da ku masa biyayya. Saboda haka wannan kishin yasa a cikin halitta Allah bai da buƙatar a yi zunubi ko kar a yi, bai da buƙatar a yi ibada ko kar a yi, amma yana da wannan kishin na yana son shi ma ya ce a yi a yi, kuma ya ce a bari a bari, kuma idan an yi ya ba da lada, an ba a yi bai ba da ya yi uquba. To sai manzo Allah ya gaya mana cewa wannan kishi na Ubangiji shi yasa ya haramta alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Shi yasa Ubangiji ya haramta duk alfasha da duk wani abu da ya haramta na zahiri da na baɗini. To sai manzo Allah ya ƙara gaya mana wata siffa daga cikin manyan siffofi na Ubangiji, ya ce wala ahada ahabbu ilaihi thana min Allah, ko kuma ahabbu ilaihi midhata min Allah. Sannan babu kuma wani wanda yake da san a yabe shi, a kambama shi, a jinjina masa kamar Allah subhanahu wa ta'ala. To sai manzo Allah ce shi yasa shi Allah din da kansa yake yaban kansa da kansa, kamar yadda mun gani a wannan hadisin da manzo Allah ke cewa la uhsi thana'an alayka, ya Ubangiji, ba zan iya kididdige yabo da jinjina da godiya a gare ka ba, anta kama athnaita ala nafsika, kamar yadda kai din Ubangiji ka jinjina wa kanka, ka yabi kanka, kuma ka gode wa kanka. To lallai wannan siffa ta yabo babban mabuɗi ce ga bawa da zai samu kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma da zai samu kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi Allah yadda ya tsara rayuwa a haka ake binta. Kusaci ga kana son ka samu kusaci ga Allah, saboda kusacin ka ga Allah shi zai sa Allah ya ƙaunace ka, ya maka abin da kake so a duniya ka da lahira. Sannan wannan kusaci ga Allah ba za ka same shi ba ɗin sai kai ka kusanci Allah ɗin. Shi yasa wani hadisi ma yake gaya mana cewa a hadisul qudsi Allah yana cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ko kuma kafin wannan yake cewa idza taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ba'an, wa idza taqarraba ilayya ba'an taqarrabtu ilayhi zira'an. Idan bawa na ya kusance ni ɗani ɗaya, ni kuma sai in kusance shi zira'i guda, ma'ana na masa fiye da abin da ya min. Idan ya kusance ni zira'i ɗaya, sai in kusance shi ba'an, shine tsawon mita 2, saboda Allah ya sakan ya maka da fiye da abin da ka yi. To amma abin da ya kamata a lura da shi a hadisin, Allah ba zai kusance ka ba sai ka nemi kusancin ta hanyar ka yi abin da yake so don ka kusance shi. To haka nan wannan hadisi yake koyar da mu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ake tasbihinsa, yana sa ake gode masa. Ba abin da yake so a cikin ibadar da muke yi fiye da tasbihi da kuma at-tahmid, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Wannan a kalmance kenan a baki. Sannan a ma'ana, in aka ce subhanallah, kana korewa Allah dukkanin wata tawaya da dukkanin wata siffa wadda bata dace da matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Sannan idan ka ce alhamdulillah, kana tabbatar da Ubangiji dukkanin siffofi na godiya da yabo. Malamai suka ce ita kalmar alhamdulillah a larabci tana ɗaukar ma'anoni ne guda uku wanda dukkaninsu suna kama da juna. Na farko shine shi kansa alhamdu ɗin, godiya. Ana gode wa mutum idan ya yi wani abu. Idan mutum ya kyautata maka, za ka ce na gode maka. Sannan ana yaba wanda ya maka wani abu. Idan mutum ya kyautata maka, za ka yaba masa, ka riƙa ba da labari, ai wani mai kirki ne, ai wani yana da karamci, wani yana da kyauta, wani yana da afuwa, ko an masa laifi yana saurin yafewa. Shi wannan ya ɗara waccan kalmar ta ce masa na gode. Shi wannan kana faɗa alherinsa ne a cikin mutane in an zauna, duk inda ka je kana faɗa alherinsa, kana yabansa. Kuma idan ya ji labarin wannan yaban da alherin, zai ji daɗi, ya ƙara kyautata maka fiye da abin da maka a baya. Saboda haka kenan kalmar ka gode daban, ka kuma yabe shi, ka faɗa alherinsa, shi kuma ƙari na kan wannan. To Allah ba haka yake so. Bayan ka ce subhanallah walhamdulillah, to kuma ka riƙa faɗan ni'imomin da Allah ya maka, kana aiki da su. Shi yasa cikin suratul Duha Allah ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Duk ni'imomin da Ubangiji ya maka, ka ringa ba da labari.
Kar ka zamto irin mutanen da Allah ya siffanta su a Alƙur'ani, idza masahu alkhairu manu'an wa idza masahu sharru jazu'an. In alheri ya same ka sai kai gum, ba wanda zaka gayawa, ko ba za ka yi wani abu aikace a gane cewa Allah ya maka ni'ima ba. Allah fa yana kallon ka, shi ya maka ni'iman nan. Yadda kuma idan bai maka din ba za ka zo ka riƙa ba da labari, wallahi wata 31 har ba albashi ba, na je kasuwan yau gaba ɗaya ba riba, kasuwan duk ta cunkushe, ba a samun kasuwa. Duk inda ka zauna a majalisi kana wannan ƙorafin, saboda me? Allah ya jarabe ka. Idan masa sharru me kenan? Jazu'an. Idan a sharri ne same ka, ka iya ƙorafi, ka iya kai ta ba da labari duk inda ka je ka zauna. Kuma wannan alherin da wannan sharrin gaba ɗaya daga ina suke? Daga gurin Allah suke tabaraka wa ta'ala. Yanzu kamar kana kai ƙaran Allah ne gurin bayinsa a lokacin da ka je kasuwa baka samu abin da kake so ba, ko a lokacin da ka shiga aikin gwamnati baka samu abin da kake so ba, ko a lokacin da rashin lafiya ta same ka ko ta samu ƴaƴanka ko matarka ko wani masoyinka, za ka je kai ta ba da labari, wallahi jiya ma asibiti na wuni, matar gidan ce kaza, yaron gidan ne kaza. To in ka yi wannan, to kar kuma ka manta sanda ka samu akasin shi ma ka faɗa. Kar ka zama idza masahu sharru, idza masahu alkhairu manu'an. In alheri ya same shi kin ba wanda zai ji, ba zai gode wa Allah din ba, amma ya gode a baki kawai zai gode. Amma wannan godiya ta asana, ka ringa yabawa, kana faɗa, kana yin at-tahadduth bi ni'matillah, ba za ka yi wannan ba. To wannan idan kai ba za ka shiga cikin masoya Allah ba. Allah yana son yadda idan sharri ya same ka ko ina ka je sai an sani, to ka yi ƙoƙari idan alherin Allah ya same ka ko ina a sani, ta hanyar ba da labari, ta hanyar aiki da alherin nan naka. In kana da wadata, ‘'ya'yanka su sani, matanka su sani, maƙotanka su sani, ‘yan uwanka su sani. Duk wannan yana cikin godiya ga Allah. Allah yana cewa da Annabi Dawud, i'malu ala Dawuda shukran, ku ringa aiki da ni'imar da na muku ya ku ala Dawud. Shine Annabi Dawud da Allah ba shi sarauta da mulki, da ɗansa Annabi Sulaiman da Allah ba shi sarauta da mulki. Allah ya ce ku riƙa yin aiki na godiya akan abin da na muku. Sai malamai suka ce ita godiya a aikace ake yin ta, ka yi aiki wanda zai nuna cewa ka ji daɗin abin da Allah ya maka. Kuma shi Allah in dai ya baka ka gode masa ta hanyar aiki, to zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Idan har kuka yi godiya ta aiki, ba da baki kuka ce na gode ba. In Allah ya baka ₦100, to ka yi ƙoƙari kai sadakar ₦10 ko ₦20, ka taimaka wa ‘'ya'yanka da matanka da ‘'yan uwanka da maƙotanka da wannan kuɗin da Allah ya maka, sai gobe baka 1,000. In ya baka 1,000 kuma, ka yi kyauta da kyautatawa ta ₦40, ta ₦200, 300. In ya baka miliyan, ka yi ta 200,000, 300,000. To a haka kana yi, Allah na ƙara maka, kuma Allah ya maka ne don haka ɗin. Wannan shi ne godiyar. Ba wai ka zauna ka ɗauki carbi na irar da sallah ka miƙe ka ƙi fita kai ta jin carbi ba. A kawo maka a cike da kuɗi, maƙocinka baya samun abinci, ba za ka iya ɗaukan kwanon shinkafa ɗaya ka bashi ba. To wannan ko za ka ce alhamdulillah su dubu, to wannan sunansa alhamdu, ka faɗi alhamdu, amma baka yi as-sana'u ba, baka kuma yi ash-shukur ba. Saboda godiya ba ta tabbata da baki kaɗai, sai ka yabi Allah ta hanyar faɗan ni'imar da ya maka a tsakanin mutanen da ya kamata su sani. Sai ka yabi Allah ta hanyar ka aiki da ni'imar da Allah ya maka ta hanyar ka bayar, ba ƙorafi ba. Idan ya zama cewa rayuwarmu gaba ɗayanta ƙorafi ne, to wannan mana akasin alhamdu ne. Allah baya son kullum a riƙa jin ƙorafi. Allah yana cewa fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Shi da da halinsa yake, idza mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji sai ya jarabe shi, kenan jarabawa ce a baka lafiya, jarabawa ce a baka dukiya, jarabawa ce a baka aminci a garinka. In Allah ya jarabe ka da wannan abubuwan, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, ya kuma karrama shi, wa na'amahu, ya bashi ni'imomi, fa yaqulu rabbi ne, sai ya riƙa ba da labari, ya qulu rabbi akraman, aini Allah yana sona, Allah ya karrama ni, Allah ya min ni'ima, Allah ya ɗaukake ni. Kun ga wannan masu magode kenan. Mu a ƙasar Hausa wannan ɗin ba ta samuwa, amma idan ka je ƙasashen Laraba akwai wannan ni'imar. Duk inda ka zauna da Balarabe in yana da ni'ima, ba zai taɓa maka, zai ta gaya maka. Sannan ka faɗa ba ƙwace maka za ba, illa iyakaci ka ƙara samun kusaci da Ubangiji, sannan ka taimaka mutane su ma su riƙa faɗan alheri. Ba a ce kullum labarin matsala al'umma suke yaɗa tsakaninsu ba. Yaɗa matsala ƙara matsala yake a cikin al'umma.
Yaɗa labarin sharri ƙara sharri ke a cikin al'umma. Allah ya ce wa amma idza mabtalahu, amma idan Allah ya masa ɗaya jarabawar, fa qadara alaihi rizqahu, ya tsuke masa samun shi da arzikin shi, me zai ce? Fa yaqulu rabbi ahana, ya ce ni Ubangiji na baya sona, Ubangiji na ya walakantar da ni, mu duniya rakiya muka zo yi. Ga waɗanda suke ‘yan gatan Allah can Allah ya ba su, mu ma muna fata Allah ya ba mu rabon mu. Idansa ya rufe akan sauran nan da Allah ya masa. In kuɗi ne Allah bai maka ba, Allah ya maka lafiya, ya maka hankali, ya baka aminci da zaman lafiya. Saboda bai baka kuɗi ba, sai ka je ka yi ƙaransa gurin bayin shi. Duk inda ka zauna hirarka ba yaban Allah kake ba, ƙarar ubangijin kake kawowa cikin mutane. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sai Allah ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wala tahadduna ala ta'amil miskin wa tuhibbuna al-mala wa ta'kuluna at-turatha akalan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Allah ya ce wannan jarabawar da na muku ta wasu in wadata su, wasu kuma in tare musu arziki, tsuke musu arziki, ba shi ne matsalar ku ba, ba shi ne matsalar ku ku mutane ba. Ku mutane matsalar ku abubuwan nan guda huɗu ne. La tahadduna ala ta'amil miskin, la tukrimuna al-yatim, ba kwa karrama wanda yake maraya, wanda ba shi da uba. Ko malamai suka ce maraya a nan ba maraya kawai da muka sani da ba shi da uba ba, duk wanda ba shi da gata shi ma shiga cikin marayu. Cewa ku ba kwa mu'amala a junanku sai ga wanda yake babba, wanda yake daidai kafaɗarka, wanda idan ka masa shi ma zai maka. Amma wanda ka san in ka taimake shi ba wani abu da zai iya maka, kawai lada ka sama gurin Allah, to wannan babu ruwan ƙarshe. La tukrimuna al-yatim, ba kwa karrama mutumin da yake mara gata, tun daga maraya wanda ya rasa ubansa zuwa ga marayar rayuwa wanda ya rasa gata, ba shi da hanya, ba shi da wani babba da ya sani, ko ya yi karatu ya je na aiki, ba za a kula shi ba, za a saurare shi ba. In ka kawo qualification ɗinka neman aiki, abin farko da ake fara duba cikin qualification ɗin, waye turo ka? Idan aka ga waye turo ka, wani basarake ne ko wani attajiri ko wani babban ɗan siyasa, ba za ma duba sauran ba. Kamar yadda ake da sallah ranar kiyama, da an ga waye turo ka to an gama, duk sauran ka ci. To la tukrimuna al-yatim, ba kwa darajanta maraya da mutumin da ba shi da gata. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwadaitar da junanku a riƙa yawan sadaka, ana taimakon marasa shi waɗanda yunwa cikin ma ta kashe su. Wa ta'kuluna turatha akalan lamman, in kuka samu dukiya cinye biyu kuke mata, ba kwa yarda ku tura maƙotanku, alhalin dukiyar da aka baku ba taku bace ku kaɗai. Jarabawa ce, kai mai kuɗi da aka baka miliyan 100, ka san ya fi ƙarfin buƙatarka, a maƙotanka kuma aka saka wani ko 10,000 ba iya samu a wata, kuma ƙila fi yawan 'ya'ya da yawan mata da matsalolin rayuwa. To la tahadduna ala ta'amil miskin, a junanku ba kwa taimakon juna wajen kyautatawa waɗanda ba su da ƙarfi. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamman, Allah ya jarabe ku da shegen son tara kuɗi, soyayya ta fitar hankali. Sannan wannan son kuɗin har talakawa haka suke, shi ma talaka a kullum burinsa ya zai zama shi ma ya shiga cikin sahun masu kuɗi. Sannan kowa baya darajanta ɗan adam a gwargwadon matsayin da Allah ba shi, ko na ilimi ko na wata ɗaukaka, sai magana kuɗi. In dai mutum Allah ba shi kuɗi, to shi kowa ɗaukaka a cikin mutanensa. Ko da ku kuɗin na haram ne, wani an san shi ga surgun ɓarawo ne, ɓarawo na duka ko ɓarawo da biyo, amma idan ya shigo unguwarsu ba wanda ake sha'awa a gani irinsa. Yana tafiya kowa sha'awarsa yake, kowa ƙoƙari yake samu kusaci da shi. To dole yana cin wato hibbuna mala hubban jamman, kuna da tsananin son kuɗi mara ma'ana, ba kuɗi na buƙata ba, kuɗi na kurƙa mai da shi yafi komai darajar shi rayuwa. To dukkanin waɗannan nau'i ne na rashin godiyar Allah a cikin rayuwa. Kuma shi Allah godiyar ya fi so, ba kafircewa ni'imarsa da ƙoƙarin mai da cewa kuɗi shi kaɗai ne ni'imar Allah ba. To za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani gurare da yawa ya yi magana akan tasbihi, ya yi magana akan tahmidi, saboda ya nuna mana girman soyayya da yake wannan ibada. Allah ya ce tusabbihu lahu samawatu, ku duba sammai ga baki ɗayansu, ba ma wannan ɗinsu ba, dukkanin sammai. Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
Allah ya ce dukkanin sammai guda bakwai da dukkanin ƙasai da Allah ya halitta, Allah ya ce suna mai tasbihi kuma suna gode masa. Wa man fihinna, da kuma dukkanin halittun da suke ciki, ko halittu ne masu rai ko halittu ne marasa rai, Allah ya ce duk suna mai tasbihi kuma suna gode masa. Dan adam shi kadai Allah ya ɗora bautar sallah da azumi da zakka, amma sauran halittu bauta biyu na Allah ya ɗora musu: yin tasbihi ga Allah da kuma ne at-tahmidu lillah, gode wa Allah. Allah ya ce dukkanin halittunsa ba wanda baya wannan ibada din. Tusabbihu lahu as-samawati, aka ce gaba ɗaya ita kanta sama da taurarin cikinta da ranar cikinta da watannin cikinta da iskar da ke kaɗawa a cikinta, Allah ya ce tusabbihu lahu. Wal ardin, da dukkanin ƙasai da Allah ya halitta ko ina suke a cikin halittunsa. Allah ya ce wa man fihinna, da dukkanin abin da ke cikin su. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu. Ya ce abin da ke faruwa, ku mutane ba kwa gane ya sauran halittu suke nasu tasbihin, ba kuma kwa gane ya sauran halittu suke tasu godiya ga Allah. A wata ara Allah ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi. Ashe baka ga duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, wa tayru safatin, da tsuntsaye da duk wani abu da ke tashi a sararin samaniya, Allah ce suna masa tasbihi ba? Allah ce kullum qad alima salatahu wa tasbihahu. Dukkanin kowane jinsi na halitta Allah ne kaɗai ya sanya yake salatin shi, Allah kaɗai ya sanya ya yake kai tasbihin sa, Allah kaɗai ya sanya yake tahmidin sa. To shi yasa wannan ibara ta tasbihi tana da girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbansa duk sanda za su yi magana to su fara da yi Allah godiya. Shi yasa ga malamai duk sanda za su yi wa'azi ko huɗu ba, abin da ake fara da shi shine abin da ake kira khutbatul haja. A ce innal hamdalillah, lalle dukkanin godiya da jinjina da yabo sun tabbata ga Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Ayi wannan jinjina, ayi wannan yabo ga Allah madaukakin sarki, saboda ne Allah ya saka albarka a cikin abin da za a faɗa. In addu'a ce, Allah ya sa albarka a cikin wannan addu'a din. Wannan ibara ta tasbihi ibara ce mai girma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin ta, mala'ikunsa suna yin ta, aljanu suna yin ta, annabawa suna yin ta, dabbobi suna yin ta, tsirrai suna yi, duwatsu suna yi, taurari na yi, sararin samaniya na yi. Babu wata halittar Allah wadda ba ta tasbihi, ba ta tahmidi, saboda girman tasbihi da tahmidi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, ka samu muna daga cikin masu yaba maka. Allah, ka sa mana daga cikin masu gode maka ni'imomin da kai mana. Allah, kar ka sa mu daga cikin masu korafi akan abin da ka hana mu. Abin da ka ba mu daga gare ka ne, wanda ka hana mu daga gare ka ne. Allah, ka sa idan ka ba mu mu gode, idan ka hana mu mu gode, mu gode wa Allah kowane hali. Ibadallah, inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم كن لعبادك المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك ومدهم بمدد من عندك واجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم كف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Kafin na manta, akwai sanarwa da aka roƙi a yi a wannan masallaci. Shine kwamitin wannan unguwa ya yi nazari irin yanayi da ake ciki na rayuwa da hali da ake ciki na kunci, ya samar da wani kwamiti da zai ke kula da marayu waɗanda iyayensu suka bar duniya kuma suna nan zaune a cikin wannan unguwa, ba gata, ba mai kulawa da su. To wannan kwamiti na unguwa ya yi wannan nazari tsakanin shugabanninsa, ya kuma samar da kwamiti da zake kula da waɗannan marayu. To an roƙi dukkanin masallatai a sanar da jama'a waɗanda suke mazauna wannan unguwa da za su ga wannan sanarwa a cikin group da ake da shi na WhatsApp, waɗanda kuma suke ba cikin unguwa suke ba su ji a masallaci. Abin da ake so na farko, mutane su koyi da irin wannan tunani su ma unguwanninsu, su ma su samar da kwamitoci na taimakawa marayu waɗanda iyaye suka rasu ko ba su da ƙarfin kula da rayuwarsu, wanda yana daga cikin hanyar da Allah ke tausasawa al'umma idan sun samu kansu a cikin kunci na yanayi. Mutukar aka tausaya marayu, to Allah yana ka ɗauki ga wannan al'umma ɗin. Abu na biyu, ana son kowa ya himma wajen taimakawa irin wannan kwamitoci da suke taimaka marayu.
Duk wanda yake da damar taimakawa, mai taro mai sisi, kuɗi da yawa zaka bayar, kaɗan zaka bayar, kayan abinci zaka bayar, kayan tufafi zaka bayar, fili zaka bayar, gida zaka bayar, ka tuntuɓi shugabannin kwamitin wannan unguwa ko kuma limaman masallatan Juma'a da ke wannan unguwa ko kuma ɗaya daga cikin wato dattawa da suka share a wannan unguwa. Kuma muna ƙara jan hankali duk sauran unguwanni ma da su koyi da irin wannan, don muna tsananin buƙatar sama wa kanmu mafita a cikin irin wannan yanayi da ake ciki na ƙuncin rayuwa. To waɗanda ya fi cancanta a fara da su, su ne marayu, da su ne Allah zai ji tausayin mu, kuma idan muka taimake su mu ma za mu ji nutsuwa a ranmu cewa mun yi wani abu. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.